الحمد لله، إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذ الله جميع المسلمين والمسلمات عن النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi masu saurare, maza da mata, iyaye da kannai da ɗiya da sauran abokan arziki, ina karanta ma kowa gaisuwa ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ga mu dai hawa yau tare da ku cikin hilin nan na babban bako, wato watan Ramadana mai alfarma, wanda kullum bukatar mu Ubangiji ta Allah ya sa mu dace da karantarwar mai gidanmu, wato babban mai gida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kenan, ya samu daidai da sunnar shi, tare da bamu dama akan ikhlasin mu ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma sharaɗin da aikin zai karɓi shine niyya. Allah ya tabbatar mana da wannan, ya sa aljanna ce makoma. Ala kulli halin, muna magana akan ranko na azumi wanda maganganu ke ciki da yawa. Idan zan ranka azumi ta hanyar kafara tukuna, yaya zan yi? Wata kafara zan yi daga cikin kafarori? Don ya tabbata kafaran mutanawwi'a ce. Akwai dai ciyar da miskini, akwai azumi na wata 2, akwai yan takuyanga. Menene farko? Me ya kamata? Shin jerantawa za a yi ko ba sai an jeranta ba? Mu dai gidan Malikiya ala takhyiri ne al-Imam Malik ya tafi da mu kanmu yan Malikiya. Dan akwai bambanci tsakanin ma qalahu Malik da abinda kuma Malikiya take akai. Ba duk abinda an Malikiya ne Malik yake akai, kuma ba duk abinda an Malik ya faɗi ne an Malikiya ba. Kamar wadda babu shakka tsakanin al-Imam Malik da al-Imam Ibn al-Qasim, babban ɗalibin shi da aka ce ya fi kowa lizimta shi wajen biye shi, wajen sauraren shi, akwai wasu ra'ayoyi da al-Imam Ibn al-Qasim ya saba ma al-Imam Malik ciki, kamar yadda al-Imam Ibn al-Qasim ɗalibin shi Sahnun ya saba mashi wajen wasu abubuwa da dama. Muna gani ko nan cikin muktasar, musamman wajen wasu masail nan ma kusa-kusa ga mutumin da ya riski kawai guda biyu, duk da yake ba nan za mu shiga ba, ina dai son mu sani ne a fatawoyi da suka shahi furu'a, to ana riƙe wato abinda an rajihi ne, abinda ya fi ƙarfi, sai a riƙe shi akan abinda yake marjuhi. Ba wai kurun mutum ya ce a to tun da dai ko shi ai ya inganta, ko shi an ce ana yi, ai sai in yi abina kenan. A'a, a'a, Allah ya taimaka muna, Allah ya tabbatar da alkhairi. Idan mun yi wannan to za mu ci nasara. Wato lura da cewa zamana da wane ba shi zai lizimta duk abin da ya faɗi kowane dole sai na yi shi ba. Sannan kuma don na saba mishi wani wuri ba shi ke nuna na rabu da shi ba, muddin ina kyautata addu'a ta alkhairi gare shi, ina mishi da'a, ina mu'amala da shi idan yana da rai. Matsala shine in ce ina son mutum ga baki amma ina ta cuta mishi, ina ta ƙulla mishi sharri ƙarƙashin ƙasa, to wannan shi baya da amfani cikin addini, saboda me? Yana kawo rarraba kai. Don duk wanda ka cutar dunkule ya gane cutar da shi kake yi, to haɗuwar ku kuma sai ta yi wuya. Shi dai baya yiwuwa ya zama wawa, wato ya ƙyale haka cutar da shi baya yiwuwa. To don haka sai ka daina wannan cutar da kake yi, in Allah ya yarda ana son a samu, ana sa ran a samu kyakkyawan haɗin kai. Don haka lokacin da zan yi wato ranko tare da kafara, ga waɗanda suka ce akwai rankon tare da kafara, rankon da yana nan, to amma kafara fa ya za a yi? Ya tabbata wurin al'imamu Malik takhayyiri ne, wato kai ne aka ba zaɓi, ya tabbata takhayyiri ne, kai aka ba zaɓi. Amma wajen wasu daga cikin malamai suna ganin akan tartibi ne, tun da shi wancan bawan Allah lokacin da ya zo ya ce ga abin da ya faru tsakanin shi da iyalin shi, take manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ce mishi yayi a'tiq raqaba, yan takuyanga.
Ya ce ba ya da. Ko kuma kana da kuyangar da za ka yanta? Ya ce ba ya da. To sai mi? Sai ya ce to ka ciyar da miskini, kana iya azumi na wata 2? Ya ce baya iyawa. Sai ya ce to ka ciyar da miskini. Shi ma dai ya ce mi? Baya da wani abin da za ya ciyar da miskini da shi. Ana nan aka kawo wani abu, shi ma da aka kawo shi ma ya an kai? Ya je ya ciyar, ya ce ina zan kai? Wani gida zan kai wanda gidana ya hishe lalura. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce a gidanka zaka kai tunda na adda lalura. Ashe kenan wannan hadisi ya karanta mana abubuwa masu yawa. Na farko, kafara jera ta ake yi. Za a fara ciyar da mi, wato kuyanga, saboda abin da ke ƙarƙashin wannan kuyanga, duk mutumin da aka ce bashi aka bin shi kurum, ai akwai matsala, bale ma mutumin da an ka ce bawa ne ga wani, wato shari'a ta yarda ma hezo ta yin hidima yana bauta ga wani, yana na cikin kangi, kuma mun san da musulmi ne, yana son ya hita cikin wannan hali da yake, kuma akwai sirrin da za a yi, a to sai mai yan tashi ya fi sauƙi, ya fi taimaka ma addini. Babu ciyarwa da ta kai wannan. Fakku raqaba aw it'amun, sana biyo da it'amun fi yawmin dhi masghaba kenan. To amma ibada ce ta azumi, daga ciyar da miskini sai azumi din na wata 2, shi ma ga training na jikinka, ga ladabtuwar da za ka yi, shari'a ta ladabtar da kai, ita ce ta ladabtar da kai, sai ka yi ta murna. Laihin me kai? Wallahi laihi na wa shari'a, shari'a kuma ta yanke min hukunci ga abin da ya kamata a yi, kaza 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 kaza. Ka gani, ai wannan akwai daɗi. To sai ya zan kawo ba ka iya azumin, shari'a sai ta karkato cewa kuma ka ciyar da miskini. Yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce a yi ɗin nan yafi in za a samu, in ko ba a samu ba sai mutum ya ciyar da miskini. Muna cewa bai yi ba, yayi insha Allahu. Haka ya kamata kullum mu dinga ɗaukan masail da sauƙi da karantawa irin wadda za ta kawo mana ci gaba. Ba wai za mu zo mu san da wuri guda a yi ta bala'i da mu, menene menene, kaza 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 da sauransu ba. Ranko idan azumi ne na karya, wanda na ce abin da an rajihi, wanda wato ni nike a kai da sauran wasu malamai ko kuma wasu dai da dama daga cikin wato masu fahimta irin wannan, cewa idan mutum ya ci abinci zai ranka azumi. In na karya azumi zan ranka shi. Inda mantuwa ne ai ba ranko, inda mantuwa ne ba ranko. Amma in ko ba da mantuwa ba ne, to zan biya wannan azumin. Wasu na cewa sai da kafara, ita ce aka ce zance rajihi kafarat ba ta zo ba, saboda akwai farki tsakanin kiyasta wato matsalar karya azumi da gangan da kuma matsalar farma iyali da gangan, saboda nauyin da ke cikin matsalar karya azumi, wahala wato cin abinci, sabo da shi, jiki ya riga ya saba. Idan jiki ya riga ya saba kai ya kure ga al'amarin da baka iya rabuwa da shi, ana ɗaya maka sassauci bisa ga abin da kana iya shekara babu shi. Musamman iyali ko ga dabbobi, kana gani akwai dabbar da ka shekara ba ruwanta da iyali. Kare duk da yake ana cewa ai ya hoye da kaza kaza kamar kare, to kare yana da lokacin ma zama da iyalin karen ma, amma baya da lokacin barin abinci. Haka ɗan adam yana iya barin mace, amma baya da lokacin barin abinci. Dole ne to in ya samu matsala gefen abinci, shari'a ta sauƙaƙa mishi, banda gefen abin da ya shafi mi wato mace, tunda yana iya barinta, amma ya rutsa da rana ya keta watan ya taɓa shi, a to abin da ya kamata sai ya ciyar da miskinai idan shi yake iya, ko ya azumi wata 2 in ƙarfin shi ya ƙaru, in ma akwai kuɗi to ya mi sai ya kai ga babban abin da ake so shine yan takuyanga. To yanzu mu ɗauka ga misali, Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddarci kuskure ne ya samu ya karya, to shikenan ba wai yanzu zai ranka azumin cikin watan Ramadana ba, a'a sai watan Ramadana ya wuce sannan sai ya biya wannan ranar da ya ci abinci. Haka kuma shi kanshi cikin watan Ramadan lokacin da ya karya wannan abincin, to ba fa zai yi ƙoƙari ne ya ci gaba da cin abincin shi ba tun da ya riga ya karya, a'a. Bayan wannan game dai da ranko, mu gidan Malikiya akwai masu ganin cewa idan mutum yana azumi ya karya azumi yanzu, wato ɗazu da safe sai ya ci abinci, da rana ya sha kunu, an jima kaɗan ya je ya sha wato asir, wato wani juice daga cikin ababen sha na zamani ko ma na da, ko ya sha mangwaro ko lemu, lokaci dai bayan lokaci ya aikata cin abinci kala kala. In so 10 ne ga wajen wasu, kowane sai ya yi 60-60, kowane sai ya yi 60-60. Amma zance rajihi ko su gidan Malikiya din abin da an rajihi, da zan ci abinci ga yini guda so 100, kafara guda ce ta kama ni tare da ranko, tun da su sun tafi akan cewa akwai kafara akwai ranko.
To haka kuma matsala al'amarin yake, mutum ya sadu da iyali da gangan, ya sake saduwa da su, ya sake saduwa da su, ya sake saduwa da su, kafara guda ce, kafara guda ce. Haka mutumin da ya ta cin abinci, ya ta cin abinci, ya ta cin abinci, shi ma kafara guda ce. Abubuwan da ake kiyastawa da wannan suna da reshe-reshe daban-daban, ba shi ake buƙata a kawo ba yanzu. Mahallu shahidi dai, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon fahimta abin da ake son mu fahimta, ya samu dace abin da bayan Allah salihai suka dace da shi, wato na alkhairi, wato a cikin halin su na rayuwa. Wannan insha Allahu akan nan nake cewa za mu yi ƙoƙari mu san abin da za mu wato tarbi darasi na gaba da shi insha Allahu, saboda lokaci yana nuna muna wato lokaci yayi, za a yi kiran sallah yanzu insha Allahu, a yi sallah ta la'asar a nan Sudan, nan masallaci insha Allahu za mu dakata. In ce a sha ruwa lafiya. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai a tarbe mu gaba.